Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince mana, ina ɗauke da wasu muhimman bayanai akan amfanin da ganyen magarya yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Babu shakka ganyen magarya wani abu ne mai tarin albarka mai kuma amfani a ta ɓangaren kiwon lafiya. Mutane ba su ankara da shi ba, amma amfaninsa ya wuce duk yanda ake zato. Wanda duk ya taɓa yin amfani da ganyen magarya a ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar, wato matsaloli dai waɗanda suke addabarsa, in dai dama ganyen magaryan yana aiki akan wannan matsalar, to da wahala ka ji mutum ya ce ya yi bai yi masa aiki ba. Wanda bai san shi ba kuwa dama bai san shi ba. Sabida haka ana iya yin amfani da ganyen magarya ta hanyoyi da dama domin samar da waraka akan wasu cututtuka mabambanta waɗanda suke damun mutane. Ɗaya daga cikin irin cututtukan da ganyen magarya yake magancewa akwai infection. Ana amfani da ganyen magarya wajen magance matsalar infection, wato wanda aka fi sani da sanyin mara, wanda yakan haddasa abubuwa da yawa irin su ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, wato ƙaiƙayin matsi-matsi, ɗaɗewar fata ko cira wacce takan faru tsakanin cinya da cinya. Dukkanin wannan infection yana haddasa haka. Ko kuma in namiji ne ya zama ɓangaren wato marainansa yana kumburi, ko wani ya fi wani girma, ko ya riƙa kankaro wata irin datti mai wari. Ana yin amfani da ganyen magarya wajen magance irin wannan matsalar. Idan mutum ya kasance yana son ya kawar da wannan matsalar cikin sauƙi, sai a samu ganyen magarya mai kyau. In son samu ne, kamar yadda masana suke yawan faɗi, an fi son a yi amfani da ɗanye, sai dai idan bai samu ba sai a samu busasshe irin wanda ya bushe a cikin inuwa ɗin nan. In aka daka shi ya yi gari, in ɗanye ne a kirɓa shi, sannan sai a sheƙa masa ruwan zafi. In aka bar shi ya jiƙa, sai a riƙa yin tsarki da shi, ya zama kamar shi ne ruwan ɗaurayar ko kuma shi ne sabulun. Don asali ma ya fi sabulu amfani ta irin wannan ɓangaren. In za ka yi amfani da ganyen magarya ba ma sai ka sa sabulu ba. In aka ga dama sai a ɗebo ainihin diddigar ganyen magaryan wanda aka kirɓa kafin a sa masa ruwa, sai mutum ya sa ya riƙa murzawa yana wankewa, sannan a kawo ruwan ganyen magaryar ana ɗaurayewa da shi. Na farko yana kashe ƙwayoyin cuta ta nan ɓangaren. Na biyu yana kawar da datti, ko da dattin ya yi shekara da shekaru a jikin mutum, to yana iya fitar da shi salin alin cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Haka kuma ana shan ganyen magaryan a cikin ruwan ɗumi ko shayi domin kawar da waccan matsalar dai ta sanyi ko ta infection. Wannan in Allah ya so ya yarda an gwada an gani yana aiki sosai akan wannan matsala. Sannan ana amfani da ganyen magarya wajen magance matsaloli irin na ciki. Ko mutum yana fama da yawan tashin zuciya ko yawan ciwon ciki wanda bai san dalilin da ya haddasa masa shi ba. Akan riƙa shan ganyen magarya a kwaɓa shi da zuma, mutum ya riƙa lasa. In mutum yana da matsala da zuma, sai a samu nono mai kyau mara tsami, sai a riƙa sa ganyen magarya kamar rabin cokali ana sha da safe, rabin cokali da yamma. In Allah ya yarda yana kawar da matsaloli na ciki. Haka kuma ana amfani da ganyen magarya wajen magance matsalar ulcer. Idan ulcer ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ya zamana cewa kana zaune amma ba za ka iya cin abinci kamar yadda sauran mutane suke ci ba. In ka ci abinci mai zafi, ulcer ta tashi. In ka ci mai tsami, ulcer ta tashi. In ka ci mai yaji, ulcer ta tashi. In ka sha lemo mai gas, ulcer ta tashi. Don kana son ka magance wannan cikin sauƙi, shine ganyen magarya da madara. Za a riƙa sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da daddare. In Allah ya yarda za a samu sauƙin wannan. Idan madarar ta gari ce, sai a kwaɓa ta da ruwa, sai a zuba ganyen magaryar a ciki. Idan kuma madarar ta ruwa ce, shi kenan za a iya zubawa kawai a juya, sai mutum ya riƙa sha sau biyu a rana. Insha Allahu za a yaƙi ulcer salin alin in Allah ya amince mana. Bayan haka kuma, ɗaya daga cikin irin amfanin da ganyen magarya yake da shi ga lafiyar ɗan adam, yana maganin amosani. Idan aka ce amosani, tabbas amosani kalma ce mai faɗi, amma ba abu ɗaya ne amosani ba. Akwai amosani na ka, akwai amosani na ido, akwai amosani na baki, akwai amosani a cikin jinin mutum, haka kuma akwai amosani na ƙashi, akwai amosani na huhu, akwai amosani na mara. Kun ga kalmar tana da yawa. To amma ɗaya zan ɗauka in yi bayani a kansa ko biyu. Amosani na kai, idan mutum yana fama da matsalar amosani na ka, amosanin nan yana sa ka ba ka da damar ka tara suma, sai kanka ya riƙa ƙaiƙayi. In an je aski a riƙa fitar da wani gari-gari, wani fari-fari, wani datti-datti. Komai tsaftarka, komai yawan wanke kanka, wannan zai iya samun ka. Kawai abin da ake so, a samu ganyen magarya, in ɗanye ne a kirɓa shi da ruwan. In aka kirɓa shi, a ɗan sa ruwa kaɗan, sannan sai a ɗiba a jajjaɓa a kan, a shafa, a bashi kamar minti 10, sannan sai a sa ruwan ɗumi ana wankewa. In an wanke, sai a samu man zaitun ko man kanamfari, sai a shafa a kan. In Allah ya yarda, duk sanda kai sau uku, to za a ga abin mamaki. In mace ce ma za ta iya yi. In mace ce, in ta tashi za a tsefe kan in tana da kitso, sannan ta yi kamar yanda na ba da bayani. Insha Allahu za a huta da kakkaryewar gashi ko karkaɗewar gashi ko ƙaiƙayin kai da makamantan haka, za a samu sauƙi cikin yardar Allah. Haka kuma ana amfani da shi wajen magance amosani na baki. Amma ba zallar ganyen magaryar ba, sai an haɗa da wato tafarnuwa tare da jar kanwa. In aka kirɓa ganyen magarya, in gari ne, in busasshe ne aka daka shi, sai a ɗibi ganyen magaryan nan a zuba a cikin ruwan ɗumi, a samu ‘yar tafarnuwa kaɗan, ko da ba ta fi ɗan sili biyu ba. Kun ga sala-sala take tafarnuwa, sai a ɗauko kamar sala biyu, sai a ɗan daddaka ta da wani abu, sai a haɗa a zuba cikin wannan wato ruwan zafi wanda aka sa ganyen magarya. Sai a samu ‘yar jar kanwa, in babu jar kanwa a samu kanwa kowace iri, sai a jefa ciki a karkaɗa, kar a bari sai ya huce, da ɗan ɗumi-ɗuminsa sai mutum ya riƙa kurkura bakinsa yana zubarwa.
Kana kurkurawa kana zubarwa. Idan kofi 2 ne ruwan, har sai ya ƙare. Dama in son samu ne a zuba ruwan kamar kofi 2. Kai ta kurkurawa kana zubarwa, kana kurkurawa kana zubarwa, har sai ka ƙarar da wannan kofi 2n gabaki ɗaya. Insha Allahu za a yi mamaki wajen magance amosani na baki da yardar Allah. Wanda suke da amosanin baki sun san ya yake, don haka ba sai na yi bayanin yanda mai amosanin yake ji ba, insha Allah. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan amfanin ganyen magarya ga lafiyar ɗan adam, amma ba wai iyakarsa kenan ba, mun dai taƙaita ne gwargwadon yanda mutane ba za su ƙosa da kallon bidiyon ba. Sabida haka za mu taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.